Za na faɗa mai sona zauna.
Na faɗa ma sirrina, na faɗa ma sirrina, ga sirrin ruhina.
Na ji sirrin ruhinki, to kaina zan kama. Faɗan maganar soyayya ta ya take ne a cikin ranki.
Zo ka ji sirrin ruhina, abinda nake son zanawa. Gyara zama sabon zance, soyayya zan nuna ma. Soyayya zan nuna ma. An faɗi sirrin ruhi, in ka tsiro igiyar ka na kakkama. An faɗi sirrin ruhi.
In na nufo fuskar ki ki sassauta.
An faɗi sirrin ruhi.
Ki fara'a fuska ce nunawa, sai na ji sanyi ruhi.
Ya fa kamata mu bar gidan nan.
Ai ni ba inda zani sai jakata ta cika.
A ai ya kamata dole in taka ba.
Wallahi tallahi daga yau aure na da ke ya kare.
Na tuba mijina.
Kar ki ƙara kira na mijinki. Ni ba mijinki ba ne.
Da Allah da annabi kar ka sake ni.
Ki tattara kayanki ki tafi gidanku, na sake ki saki.
I said get out of my house.
You have seen how they thrilled you in the super hit movies Salma and Zinat. Once again, you're about to watch the hit pair of Kwashiwa.
Ko ba matarka bace ba ne?
Ba matata bace, dan na sake ta saki uku yanzun nan.
Ba ku ba ne kuka tare a gidan nan?
Mu ne, sai me?
Kashe kaina zan yi, Abba. Saboda na rasa dukkan farin ciki a rayuwata. Na rasa mijina, na rasa ka. Na rasa soyayyar dangina. Gwamma na kashe kaina na huta.
The Kannywood talented icon, Prince A.A. Zango, and the Kannywood respected starlet, Princess A.A. Tanya, in another level of Kwashiwa from the Palace of Kwashiwa at Noor Entertainment. Sirrin Ruhi, the untold secret of the soul.
Menene wannan?
Saboda bana so ta dawo ne shi yasa ne haka.
Me ta yi maka?
Ba zan iya faɗan abin da ta aikata ba.
Menene dalilin yin saki?
Daga ni sai ita sai mahaliccin mu.
Wallahi wannan gaskiya ne.
A ranar da muka ɗaura wannan aure, yawa yarinyar nan saki.
Barin su a doron ƙasa masifa ce.
Baka isa ba, Sufiyanu.
What a biggest shocker, he shares a secret with her father. Sirrin Ruhi, and the father furiously sends her mother packing. Sirrin Ruhi.
Ya haka? Ashe sai ku lulluɓe ni?
Wallahi ƙarya ne, shaci faɗi ne kawai irin na mutane.
Sirrin Ruhi.
A'a, ya kuma ina zaki?
Ina zuwa yanzu zan yi.
Within 24 hours, mother and daughter turns widows. Find out the cause. Sirrin Ruhi.
Ke Hindu, ina zaki?
Zara!
Ɗakin Abba zan je. Wallahi ba zan bar shi ya faɗa ba. Gwamma duk abin da za a mun a cikin gidan nan a mun.
Har abada fuskata ta zauna a haka kenan. Babu murmushi, babu fara'a, babu sassauci a cikin fuskata daga yau.
Me ke faruwa?
A kai, karka ce da ita komai.
A Nura M. Inuwa movie written by the award-winning writer Yakub M. Kumo, produced by the King of Kwashiwa, Abdul Ahmad Kwashiwa, and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia.
Ina da buƙatar ki shiga ko ina a cikin gidan nan, duk abin da kika san naki ne, ki ɗauka ki bar min gidana, na sake ki saki.
Subhanallahi. Yaya hakan nan an saki ya an saki uwa? Har saki uku. Me yake faruwa ne a gidan nan dan Allah dan Annabi? A gaya mun mana.
Sirrin Ruhi, go get yourself a copy.
Da de du de du.
Da de du de du.
Faɗi mu ji. Ya. Ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me jarabar?
Wannan ai jaraba ne.
Tsoron ubanka. Tsoron ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Ɗan makaranta kenan.
Kai! Nuna muku yadda tafiyar headmaster yake?
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatun ne, ni ba na gane karatunsu.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan Makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi subject ɗin naka ba ka min syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan Makaranta kenan.
Headmaster, in ma dai za a bar shi da a nan, ni dai dan Allah dan Annabi mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin ina.
Alhaji, na son in taimaki ɗanka, kana saka min magana?
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su dare.
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Ɗan Makaranta, shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Me kake a fita? A kai?
Mataimakin mai ba da umarni Mujtafa H Muhammad. Ɗan Makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar a makarantar nan ba Anas ba.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Ɗaukar nauyi Hafiz Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Baɗaji! Ku tafa iyayenku!
Hamdala Science College 3 sau 30.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawarina da kuma haƙƙina da ke kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da magana tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe min alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several colleges, with several businesses, at several states.
Kun rufe duk motocinku da dare, ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Aiki kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a Ban da kowa, miji na aure mai sani farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika.
Ku fito da shi.
Wa?
Shi Amadu.
Ai kun kashe shi yayi.
A kai da Allah.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadakin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe?
Nan ne, wace ce ke?
Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa.
Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa na.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir Aitai. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da zai auri gurguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Ka ganin nan da kake gani na, har yanzu ban ware wani lokaci na yin soyayya ba, kuma ban taɓa cewa wata yarinya ina son ta ba. Amma 'yan mata da yawa sun ce suna sona, kuma babu wanda na baiwa ansa. Dalili na kawai shine ni ban tashi yin aure yanzu ba, kuma duk lokacin da ya kamata a ce aure na ya tashi, komai na iya faruwa. Ba zan je in ajiye yarinya muna soyayya lokacin da ya kamata a ce mun yi aure, abin ya zo kuma bai yiwu ba ta ce na yaudare ta. Idan na tashi yin aure na, zan yi shi ne cikin wata 6, tun daga samun yarinya har lokacin da za a yi aure. To shikenan, ka sa ido mana. Kai dai kawai kai ƙoƙari ka kai wannan lokacin. A ba zan iya maka wannan alƙawarin ba gaskiya. Amma dai ƙoƙarin da nake yanzu, zan je gidan su Usman ne, akwai wasu mangaru da ya kamata ni da shi. Daga nan kuma zan je gidan da Maryam take ɗaukan karatu, in ɗauke ta in kai ta gida. To ba damuwa, sai mun yi magana. Okay.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
Nine. Ina gajiya. Wannan yarinya me ya same take kuka kuma?
Ai ba ita take kukan ba, kuma muna yin na zuci. Ita kuma take na fili, da yake ita an doke ta.
To me yasa ku gaba ɗaya kuke kuka?
Ita ta jawo.
Asiya, me kika yi? Usman, me ta yi?
Ganin ta da kai a nan, ciki ne da ita.
Ciki? Ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye mata ciki kuma?
Wani ne a can wai baban gida.
A ina yake?
Ita ta sani.
Ya zaka ce ta san inda yake? Ai bai kamata a bashi ba, kamata ya ɗauki mataki a kansa.
To wani mataki za ya ɗauka, Kabir? Tun da ya riga ya mata ciki ba tare da biyan sadaki ba, ai ya ci bilis kenan.
Ba zai yiwu ba, bai kamata a bashi ba. Kamata ya haɗa shi da 'yan sanda saboda ya gane kuskurensa. Tashi. Tashi. Mu je ki nuna mana inda yake.
Kin san anguwar da yake ko? Zai ki ɗauko mayafinki mu tafi. Ka ci gidan alayin nan ne ba?
A layin nan ne. Ga gidan can.
Wannan gidan?
Eh, shi ne gidan. To, sai kun dawo.
Yare? Assalamu alaikum.
Lafiya gara?
Ah, da Allah baban gida yana nan?
Eh, yana.
Ok, ka ce masa ana son a yi magana da shi. Yawwa. Yawwa, barka dai.
Na gajiya.
Lafiya kalau. Yawwa.
Eh, na mai sallama da.
Eh, ba mu ba ne ai. Gas can waɗancan su ne suke sallama.
Suwa?
'Yan sandan can.
To ni me ya gami na da 'yan sanda kuma?
Ina za ka je? Ai in kana da gaskiya bai kamata a ce ka koma gida ba.
Menene to kun yi bayani mana.
Ina fatan ka san Asiya ai ko? Asiya wadda kai wa ciki kanwar mace. Idan kana takama kai ban suru ne, mai hayewa 'ya'yan mutane babu aure, to waɗancan mahauta ne. Za su kama ka, su yanka ka kuma su feɗe ka.
A'a malam, ku dakata da Allah. Ku dakata.
Idan mun je za ka yi bayani.
Ina zan je?
Ba inda za ka je wallahi.
Kamar ya ba
Yalla bai. Ha? Yalla gashi nan. Ah Allah. Rashin mutuncin ka ai wallahi ya kare daga yau.
Kafan Habu. Habu buɗan nan Habu. Haba.
Ina. Kai ba ruwanka ba. Ba ruwanka. La ilaha illallah. Rike shi Allah.
Ah! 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Habu. La ilaha illallah. Ah! La ilaha illallah. Ah! Ah! Ah!
La ilaha illallah. Ah!
Tashi a tsakiya.
Mu je za mu biyo ku yalla bai. Ɗan iska kawai.
To alhamdulillah, sadaqallahu azim. Za mu tsaya a nan sai kuma goben Allah ya kai mu.
Mun gode malama. Allah saka da alkhairi.
Maryam, ko kiransa zaki har yanzu bai zo ba.
Ba zan kira shi ba. Na san yana sanar da ni. Inda kika ga bai zo ba, akwai muhimmin abin da ya tsayar da shi.
Daɗina da ke akwai yi wa mutum uzuri.
Ai rashin yin uzuri a rayuwa malama ba ƙaramin matsala ba ne. Yana sa mutane suna yanke hukunci a bisa kuskure, daga baya su dawo suna nadama. A kullum idan za mu kyautata zato ga al'umma, mu karɓi uzurinsu da abin da suka zo mana da shi, Su ma su karɓi namu su amince da abin da muka zo musu da shi. To da an samu kyakkyawan mu'amala a cikin al'umma.
Da mutane suna da tunani irin naki, ai da duniya ta zauna lafiya.
Gashi nan ma ya zo.
Ya zo?
Hello, yaya? Gani nan.
Malama Maryama.
Yaya?
To gani nan.
Ina motar take?
Sai dai fa ki haƙuri yau gaskiya na ajiye motar ba inda na saba tsayawa ba. Saboda hanyar na kamar aiki suke sun bata hanya.
Yaya, so kake sai an gane ƙanwarka makauniya ce kuma gurguwa? Inda ka tsaya inda nake cewa ka tsaya, ka ga da sai dai kawai in buɗe mota na shiga.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, hanyar ne bai da kyau yadda na zagayo wallahi.
Shikenan, na haƙura.
Gashi kin samu ɗan jagora? Baki tambaye ni me ye dalilin da yasa na daɗe ba.
Sanin bai da wani amfani yaya, da ƙarshe dai ga ka ka zo. In za ka faɗa min abin da ya tsayar da kai, ka faɗa min a matsayin labari, amma ba a matsayin uzurinka ba.
To abubuwa ne dai guda biyu.
Ɗaya mai daɗi, ɗaya mara daɗi ko?
Wa ya gaya miki haka?
Haka ka saba faɗa min. Kullum in za ka faɗa min magana sai ka tabbatar da ka samu ɗaya mai daɗi, ɗaya mara daɗi.
Eh to, haka ɗin ne dai, amma dai wannan karan dukansu biyu marasa daɗi ne.
Subhanallah. Me ya faru kuma yaya?
Na san kamar ina ganin kamar kin san Asiya ƙanwar Usman ko?
Ni ko na san Asiya.
To wallahi an samu wani ɗan iska ya yi mata ciki. Shine na je na ɗauko 'yan sanda aka je har gidansa aka kama shi aka kai shi police station.
Wannan wanda tsinanne ne, ina fatan dai ya amsa.
Eh to ya amsa, amma dai ya ƙi yarda da cewa cikin nashi ne.
Ka ji inda matsalar take.
To ba wata matsala ba ne tunda dai ƙarshen ta cikin zubarwa za a yi.
Subhanallahi, ba kyau fa yaya.
Ke dai kawai Allah ya kiyaye. Abu na biyu kuma shine next week zan tafi America, sun kira ni.
Wannan ita ce mara daɗi?
Kwarai kuwa, don na san cewa ba za ki so a ce in yi tafiyar shekara guda ban dawo Najeriya ba.
Haka ne, amma in dai akan harkar karatu ne ko shekara 10 za ka yi baka nan. Tabbas zan ji rashin daɗi, amma kuma ba zan ita ya murna ba.
To na gode Malama Maryam.
Ni ma na gode yayana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Alai Sani?
Haja bai gida.
Ya gida?
Haja bai gida.
Ya harkoki?
Ya gajiya?
Ya labari?
Alhamdulillah.
Ina fatan akwai labari. Kai fa daman da an ganka akwai labari.
Sosai. Wallahi sai tana ɗin mai gida na ce wallahi ta goce. Gaba ɗaya tashoshin gaba ɗaya sun gudu. To kuma ka san Hajiya ba ta jin daɗi idan bata kalli Arewa 24. Shi ne tace mun to neman expert ɗin mai gyara kuma na san kai ne. Sai ka tashi mu tafi.
A to yanzu nan kuwa.
Eh.
Yanzu nan kuwa. Daman wasu mutane nake jira, to kaga tunda ba su zo ba.
Eh.
Gwara mu abun nan. Ka lura da a gurin da Allah a duwan shago in sun zo ka ce musu kawai na je dan nan haɗa wa abun nan.
Yawwa.
Ka Hajiya fa ta ji daɗin aikin nan.
Da gaske?
Wallahi ta ji daɗi, duk tashoshin nan gabaki ɗaya ba wacce bata fito ba.
A to alhamdulillah.
Wallahi ta ce da kai za mu kammala.
A wannan kar ka damuwa, ni na sani damuwa.
Ni ba noƙe noƙe, ka san da ni da kai ba wani abun nan. Kawai ka shaƙa abun kawai.
Yawwa, yanzu ga wannan 3 ne.
Kar ka damu, ka san A haba.
Allah.
To yayi daidai.
To
Kai, amma na ga wata mai girman kai a gidan nan. Tana zaune ga remote nan a kusa da ita, nace ta miƙon yarinyar nan kawai ta ce wai tunda dai na ga remote din wai sai dai in je in ɗauka.
Ai gidan nan ba mai girman kai ai. Ai wannan da ka gani makauniya ce.
A haba dai.
Wallahi kuma kaga gurguwa ce har yanzu.
Da ita kadai?
Ita kadai. Ai tun tana yarinya ne suka samu accident. Ta karye sannan kuma ta zo yanzu ba ta gani. To shine fa Alhaji ya ɗauki wani alƙawari akan ta.
Na me?
Ai Alhaji ya ɗauki alƙawari akan ta. Akan duk wanda ta aura ta gani tana so zai aure ta, to zai bashi gida da mota sannan kuma ya bashi aiki a kamfanin sa.
A ba dan Allah dan Annabi.
Wallahi.
To kana nufin kuma ba wanda ya zo?
Akwai mana, suna da yawa. Akwai wanda suka zo kawai dai Allah bai ba su sa'a ba ne.
To ni yanzu ya kake gani, kana ganin za ta abin nan dina?
Wallahi abin rabo ne.
Allah.
Ka jarraba wallahi mutum ya.
Wallahi zan jarraba kuwa.
A ka jarraba kawai.
To amma fa gaskiya sai ka dora na hanya.
A wannan karkada.
Allah.
A Allah ka. Gida gida. A insha Allah. A ta
Ya da da ya da da.
Allah ya mu dace.
Awo awo. Da farko dai suna na Ahmad, amma an fi kirana da Baban Gida. Ni talaka ne, sana'ata sana'ar hannu, kuma gyaran satellite nake. Amma kafin nan ina neman afuwarki da gafararki domin na yi gulmaki.
Gulmata ka ce me?
Na ce wa Sani kina da girman kai domin na ce ki miƙo min remote ba ki miƙo min ba. Sai daga baya ke min bayanin cewa ba kya gani. Magana ta ɗimauta ni, hankalina ya tashi, na kuma tausaya miki matuƙa. Domin na taɓa zama makaho na kwana 2.
Na kwana 2 kamar ya?
Akwai wani haɗari da muka taɓa yi, gilashi ya faɗo min ya fasa min idanu, ya shiga ciki. Da aka yi na asibiti sai da aka yi min aiki, aka sa bandeji aka rufe idanuna. Sama da kwana 2 ina cikin wannan duhu. Tun wannan lokaci duk wanda na gani yana da matsala makamancin wannan nake tausaya masa, domin na san irin azabar da yake ciki, na san kuma irin tunani da burin da yake gani na ganin cewa ya ga me yake faruwa a gabansa a kusa da shi. Musamman ma ke kuma, ke da yake abin ma ya haɗu biyu, gashi baki da ƙafa, alhali kuma da ba haka kike ba. Lallai irin raɗaɗin azabar da kike ciki ba ƙarama ba ce. Hakan ya sa mace kamar ki ya kamata a ce ta samu namiji wanda zai kula da ita, namiji mai ƙaunarta, namiji wanda zai riƙe mata amana, namiji wanda zai zamanto cewa burinsa ya ƙasƙantar da shi akan nata, namiji da zai kasance cewa ba shi da komai, ba shi da wani abu da zai sa a gaba face aikinta da biya mata buƙata, namiji da zai kasance cewa farin cikinta shine farin cikinsa, namijinta zai cewa zai zauna ya kuntata ma kansa domin ita kanta ta yi murmushi ta yi dariya ta ji daɗi, namijin da ba zai kalli wata mace ba face ita wadda abin da ita ce a bar ƙaunarsa, namijin da zai zama na cewa kalamanki da zaki ringa faɗa suna za su ringa zai masa wata ragaya a cikin kunnuwansa, namijin da zai zama na cewa idan ya kalle ki zai zama na cewa ya ji wani daɗi a cikin zuciyarsa wanda har ila yawmul qiyamati cewa ba zai iya samun makamancewar wannan ba. Waɗannan suna daga cikin daraku waɗanda nake ganin ya kamata in zo mai ƙoƙon barana babu tursasawa, kuma idan har in kin amince kin yarda da matsayin da nake da shi a rayuwa zan iya zame maki abokin zama, to fa lillahi alhamdu ni mai farin ciki ne kuma mai maraba ne da hakan.
An gaishe ka Malam Babangida. Ba kai ba ne mutum na farko da ya zo neman aure gidanmu. Amma babu wani dalilin da ya gamsar da ni akan neman auren nawa sai kai. Don haka na amince zan aure ka.
Shikenan. Na gode. Ki sa a ranki daga yanzu na zama bawa a tare da ke.
To, Allah ya sa ka cika alƙawari.
Aure wallahi mama.
Aure kuma?
Ƙwarai da gaske.
Aure fa kace?
Eh.
Kai da baka da ko sisi na zaka samu matar da zaka aura.
Ko sisi na ba zan kashe ba in banda ma maƙudan kuɗi da za a danƙa min a hannuna.
Wada ka ta tukun tambaye ka. Allah kuwa ka san abin da kake faɗa kuwa?
To shikenan. Yanzu idan abubuwa suka tabbata za ki san cewa hayyacin na nake ko ba hayyacin na nake. Ki bari dai a gama magana, bari ki ji labari.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
Ina nan kina ta jin waƙar ki ko? Waƙa kike ta ji haka? Ke dai da sarkin waƙar nan na ga wanda zai ƙure wani.
Baban gida kenan. Ai ni zan ƙure shi saboda ni dai ba zan gaji da siyan album ɗin shi ba. Sai dai shi ya gaji da yin waƙa.
Na ga alama.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Tun ɗazu nake ta tsammanin ka.
Wallahi kin san da yake yau ne ranar farko na zuwa na shi ofis ɗin. To na yi tararruka da mutane da yawa da dama. Kuma sannan ɗauke ni an zagaya da ni gurare a ofis ɗin. Ashe haka kamfanin yake da girma? Kai! Ba ki san wani abu, kin ga ofis ɗina kuwa? Wani tangameman ofis. Kujera kaɗai da zan rinka tattaunawa da mutane. Za ta yi daga dan gefen nan wannan bangon ta kai can waniyar wancan gurin gaba ɗaya a jerare ras ga sanan abin sha'awa. Kai, ai ni dai na yi sa'a rana ɗaya an canja ni an maida ni babban mutum. Ba abin da zan ce sai dai godiya wallahi.
Allah sarki. Babana ai ba abin da ba zai iya wa mijina ba.
Na gani, wallahi na gani. Ko baki san wani abu ba ma wani abu ba. Albashi na wani mai kauri idan na gaya miki wawo kikin albashin ka hankali ni ko a mafarki ban taɓa tunanin yau za a ce ga ni shikenan sai dai in je ga abin da zan ɗauka ba irin alat ɗin nan in ji alat, wallahi ban taɓa zantawa wallahi. Ai ni dai na yi sa'a sirki. Wallahi na yi sa'a sirki. Da fatan dai kin ci abinci dai ba za ki ce sai kin jira ni ba ko?
Ban ci abinci ba.
Ah, Samira! Samira!
Samira ta tafi gida tun ɗazu.
Ta tafi?
Ta tafi.
Yayi daidai. Yayi daidai wallahi. Ai gwara ta ba mu tunda yan kwanaki ne mu cin amarcin ne da ya kamata mu hole. Yanzu abin da ya kamata mu je ma yanzu ɗaki ki raka ni in canja kaya. Daga nan sai mu fito sai kuma mu zo dining ɗin sai mu zauna ko?
To shi kenan.
Abin da ya kamata kenan. Ya masoyiyata, murmushinki yana girgiza ni, abin da kike ƙauna shi nake so. Kwaran yi takarar sarkin waƙa ai.
Kana iyawa?
A to abin da kike so ba shi nake so ba. Ni fa farin cikin ki shine farin ciki na. Takunki yana girgiza ni. Kallon ki ba dan Allah ya sa ko a gilashin nan yake wallahi hajijiya nake yi. Tashi ku shiga ɗaki.
Allah baban gida.
Wallahi tallahi Maryam tashi.
To ta Allah yi a hankali kaka faɗi.
Ba komai ba zan faɗi ba. Taso. Yawwa ba a hankali. Yawwa yawwa. Kita Maryam.
Aure fa ake gaya maka.
Wallahi aure fa kenan.
Aure ai abu ne mai kyau.
A wallahi tallahi tuzurai gauraye wallahi sun yi asara.
Tunda kayi shi ne za ka yi musu gori
A ni na yi wallahi wanda kuma yake son shi ma ya ji yi ji. Allah dai isa ka.
Amin.
Tafi a hankali. Bari mu buɗe. Yawwa. Wash, kai. Ai ba a cewa komai sai dai a ce san barka Allah ya saka.
Amin.
To.
Baban gida. Ɗazu muka yi waya da Hajiya. Ta ce in gaishe ka.
Ina ansawa. Ah, wai me yasa mutane suke haka ne ne? Ah, shikenan mutum ya aure ba za a bar shi ci amarcinsa ba? Shikenan dole ne sai na je na yi wasan sunuka? Haba.
Hala abokinka ne ya kira ka.
Wayannan abokan na ne mana, wai sai na fita na je na yi. To ba inda zani, ina nan tare da matata, ni da amaryata. Ah, to ina ɗaya wayar tawa kenan? Eh, bari in ɗauko ta a mota.
Hello? Hello? A haba da Allah. Dan Allah dan Annabi ki taho. Yaushe ki taho? A jibi yayi nisa, ki taho gobe mana. Eh? A ni wallahi baki san ina masifar kishirwar san ganin ki, dan Allah dan Annabi ki sauri ki taho, ni dai ki zo wallahi ba. Wai ke magana wannan na ƙasashe, wa ke magana? Ni fa ba dole ba fa, ni fa gaba ɗaya ido na fa ya rufe, ni ke kadai nake so ki zo ki taho, dan Allah da Annabi ki taho. Haba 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 zuciya. To shikenan, amma dan Allah ki taso da asusu ba, asuba farko Allah ki taso, kin ji? Ma. Sai fa yanzu nake angon da keke kindira.
Baban gida kenan, kada ka yi min ƙarya da rana, da daddare kuma ka je kana harkar ka.
Harka? Waye zai harka da wannan gurguwar?
Na sani.
My baby kenan.
Amma in tambaye ka. Baka gani kamar akwai matsala idan ka sauke ni a gidanka? Tunda an cika maka ajiyo, ka kai ni hotel mana ka je ka kama.
A'a, ai in kika tafi hotel da matsala. Saboda ba zai yi kullum idan na dawo in cewa Maryam zan fita ba. Kuma kin ga zan rinka yin dare a waje. Matsawar ina tare da ke ban dawo gidan nan ba, in dawo ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. Saboda haka ni ina ganin gwara kina gidana, ke kina ɗaki na, ita tana nata ɗakin.
Baban gida kenan. Kada ka gani saboda ita ce mai igiya ba zan yi kishi ba.
Gaskiya ne, a inda kike burge ni kenan. Hello? Yawwa Maryam. Ba wa Samira yan kuɗi da Allah ta karɓo min fruits ɗin nan da na gani a hanya. Yawwa, eh, nan bakin layi ba? To na gode. Allah ya samu dace.
Amin.
A'a. Yawwa, daga nan zan ga fitowar Samira.
Wace ce Samira kuma?
Yar aikin gidan ce.
Yar aikin gida?
Eh.
Akwai mai aiki ne kuma ka ɗauko ni za ka kai ni cikin gida?
A'a, shakurin minki. Ai ba kwana take a gidan ba, zuwa take ta yi aiki ta tafi. Yawwa, ga ta nan, ga ta nan ma ta fito, ga ta nan. Yawwa. Kwantar da sit ɗinki, kwantar. Kwantar da sit ɗinki. Yawwa.
Buɗe mana.
Na buɗe.
Yawwa. Bar kayan a nan. An jima da daddare sai a zo sai a ɗauki san shi ko da su. Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam. Sannu da dawowa.
Kai. To, ke da ba gani kike ba, me yasa kika zo kika zauna kika girke kanki a gaban talabijin haka? Hmm?
Ka sani ko duk abin da aka faɗa maka wasa ne? Ina gani?
Wasa? Haba. Wa ya gaya miki ana wasa da makanta? Kuma duk wani wasan ne ma sai a ɗau tsawon wannan lokaci haka?
Murya kawai nake ji.
Ai, yau, kai na gaji fa. Wallahi na gaji. Zan je ciki zan canja wannan kayan. Domin ina ganin na shigo kenan ba ma fita zan yi ba. Bari na shiga ciki na canja.
To, me zan gani?
Me ya faru?
Na ji takun shiga ka ne. Yau ba tare za mu shiga ba ne? Har abubuwa sun fara canzawa?
Ba abin da ya canja. Akan me wani abu zai canja? Abubuwa suna nan yadda suke. Bari in zagayo in kama miki hannun shiga da ke.
Ba sai ka ja ni ba. Tun na riga na haddace gidana, zan iya zuwa kowane ɗaki ba tare da an min jagora ba.
A'a. Yaya?
Na ji wani ƙanshin turare wanda ba naka ba.
Jiya na siye shi. Na siye shi jiya kuma na ji ƙanshin bai mun ba sai na ba da shi kawai.
Me sunansa?
Ni ai saboda raina ma da ya ɓaci ma ni bai mun ba, ni ban ma kula ba ma menene ma sunan ba ma tsaya ina duba ba me ma sunan abu.
Smart ne ko?
Exactly. Sunansa kenan.
Me ya haɗa ka da turaren mata? Kai da ba mace ba.
To ni na zan ma san ma na mata ne ma abin nan. Me ya dame ni ina kin san fa mijin naki fa gara ne fa. Wallahi gara ne ni.
Kada ka ƙara cewa mijina gara.
Ah, yanzu nake ki da yawa mana.
Mu shiga daga ciki.
To. Kin ce fa kin gane hanya kuma kina yin wani guri daban, ki bari in kama ki ki shige ciki.
Baban gida.
Na'am.
Ka ga inda remote ɗin nan take?
Na gani.
A nan nake so ka ringa ajiye min ita don Allah. Saboda ina so na ringa yin komai da kaina ba tare da taimakon kowa ba.
Hakan yana da kyau ai. Yayi.
Na gode.
To. To. Kawo. Ah, kin kammala ko akwai wani abu da ya rage kuma?
A na kammala, sai farfesu da zan mata.
A ki je kawai, sai da safe kawai ki je, ba wani abu.
Ni na ce ta min farfesun cowlek, baban gida, ina so zan ci.
Ba komai, karki damu. Akwai wani guri da na sani ana yin farfesun kayan da kawo da haɗaɗɗe. Za mu je an jima sai mu je mu ci.
To shikenan. Na gode.
Taso mu je. Kai ki dining.
Ba sai ka min jagora ba. Zan iya zuwa ko ina.
To.
A cikin gidan nan.
Ah, yayi kyau. Bismillah. Yawwa. Yawwa, to sai. Bari ina zuwa in duba. Ki ja gate ɗin nan, ki rufe gate da komai da komai ki rufe. Yawwa. Yawa, bari na ɗauko waya ta kar a ta bugawa, ina nan bana ji. To, na zuba miki ko nan ɗin ma kin haddace komai?
Da kaina zan zuba. Ai na riga da na faɗa wa Maryam inda za ta ringa ajiye min. Bari ma ka gani.
To.
Wannan miya ce. Wannan shinkafa ce. Wannan coleslaw.
Ke, bai irin ku fa bai Allah ya muku baiwa da yawa. Shi yasa nake son ki. Ina ji da ke matuƙa.
Allah, baban gida.
Allah.
Allah ya sa ita ma tana ji da kai haka.
Wa?
Ita Maryam ɗin mana.
Oh. Ga shi. A miƙo miki salad ɗin ne?
Miƙo min.
To, bari in miƙo miki.
Kin kware fa matuƙa, ni abin yana ban mamaki to amma kuma baiwa ce, ba komai. Ya ishe ki? To.
Baban gida, da cokali biyu kake cin abinci ne?
Haka kika gane?
Ina jin motsin cokali biyu ne. Me yasa za ka ci abinci da cokali biyu?
Abincin ne ya mun daɗi, shi yasa nake ce hannu baka hannu ƙwarya.
Baban gida, sai ka ce yaro ƙarami. Don Allah ka daina.
Na aji. Ai karki damu. Karki wani tada hankalinki wallahi. An jima kaɗan bacci za ta yi. Gida ya zama namu mu sha sha'aninmu.
Kai fa wallahi ban taɓa ganin ɗan kasada kaman kai. Yanzu fa in an samu matsala fa sai sun ingiza ƙiyarka. Wallahi sai sun kore ka daga gidan nan su ƙwace komai ka koma gidan jiya. Shikenan ta faru ta ƙare.
Ke fa kina da matsala. Wallahi kina da problem. To ba me duk wace irin magana ce wannan za a samu matsala? Ke ba ki rinka faɗa alheri ba ne?
Irin alherin da ka aikatawa ba?
Muke aikata ne.
Dawa.
Haka ake ji?
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Baki bacci ba ne?
Na ji ka shiru ne.
Eh, wallahi ina ɗan wasu takardu ne a ofis. Ina ta ɗan gyaggyarawa. Kin san gobe za mu yi. Wallahi ina ta abin nan. Shi ne nake ta aiki da su. In buɗe nan, in buɗe nan.
Baban gida.
Na'am.
Ina son magana da kai.
To, magana kuma Maryamu, na ce miki ga aikin nan da ake, ki bari sai da safe mana tunda yanzu dare yayi.
Tana da muhimmanci ne.
Ina jin ki.
Ina so ka sani ina da ciwon zuciya.
Ciwon zuciya kuma?
Ciwon zuciya. Lokacin da muka yi hatsari, na rasa ido da ƙafa. Sai na shiga cikin hali na damuwa. Ganin yadda rayuwa ta mai da ni baya. Daga yarinya 'yar ƙwalisa ta koma nakasasshiya. Wannan damuwa ita ce ta haifar min da ciwon zuciya.
To amma me yasa kike ganin ya kamata ki sanar da ni waɗannan maganganu yanzu?
Likita ya ce a guji duk wani abu da aka san zai ɓata min rai. Matsanancin ɓacin rai zai iya sa zuciyata ta buga. Don Allah baban gida, ka guji duk wani abu da ka san cewa zai iya ɓata min rai.
Shikenan. A insha Allahu ni ba zan miki wani abu da zai ɓata miki rai ba. Ba abin da zan miki wanda zai sa har zuciyarki ta wani ɓaci. To amma ni me ma zan yi ne ma da ma zai sa zuciyarki ma har ta ɓaci, har ya ɓata miki rai?
Neman mata. Don Allah baban gida, kar ka nema mata. Wannan abin shi kaɗai ne zai iya sa zuciyata ta buga. Ka kiyaye, don Allah.
Haba ya madarar zuciyata, ya san yadda ke kwarara a cikin raina, ya fuskar da take haskaka min zuciyata. Ya zan miki haka? Duk mutumin da ya same ki 'yar dangi wacce ta fito daga tsatson arziki ba zai haka ba.
Tana so na yar dangi, yar halak, kyakkyawan mace irin ki, akan me zai kai ni har in kai idanuna ga wata? Kul ba ni ba. Wannan gurbatacciyar ɗabi'a ba da ni ta kama ba. Waɗanda suke yi ma Allah ya yafe musu.
Shikenan baban gida. Na gode. Allah ya bar mu tare.
A komai, na gode. Ki je ki kwanta, zan zo. Zan shigo. Yanzun nan.
Anya matan nan ba ta gani kuwa?
Ina take gani? Ke da yanzu tana gani da bai kwashi ɗan kallo ba, wallahi da dai ki ci gaba kare yanzu.
Dawa, gurguwa?
A gurgu.
Kai na ce. Allah ya shirye ka.
Ina zuwa. Kin watsa? Jiya na kasa samun kaina, na dulmiya cikin mafarki. Sai na rinka walagigi akan fuskar ce ta tada ni.
Lallai, ashe mijina ya iya waƙa, amma da ni kaɗai kake wa ko?
Dole ai, ke kaɗai wannan baitukan naki ne, ba na kowa ba ne. Wallahi. Barkona ta abin da kike so ni shi nake so ai ko da yaushe.
An gama haɗa komai.
To, komai da komai? To shikenan, abin da nake so da ke, ki tsaya ki ji. Ki koma ciki, shiga ciki. Kada ki kuskura. Ko da da wasa ki leƙo, dan dai ba magana aka yi miki ba. Kin ji?
To.
Ki kana mu gaban sha'anin mu.
Baban gida, ko Samira ta ma laifi ne?
Na'am. A ba wani laifi mana. Kawai dai wani lokacin dai tana da matsala ne wallahi. Samira na da matsala.
Ai ko Samira ba ta da matsala.
Ƙazanta mana. Ƙazanta. Har kika ganta dagaja dagaja bata ma san kanta ba, wani iri tana tafiya bugun bugun haka, a ba sai mutum zai yi abin nan.
Samira ku tana da tsafta, baban gida.
Ke matsalar ki taurin kai. Ke da ba gani kike ba, ni da nake ganin ta ko da yaushe, kuma ni zaki ce zaki ja da ni?
Ka yi haƙuri.
Shikenan, ni kawai abu da ya zauna da ita kawai. Je ki dining table ɗin, bara in je ɗakin nan ɗauko wayata. Taso ki zo dining ɗin. Yawwa, zauna. Yawwa.
Ke ma bari na haɗa maki ko?
Kar ka damu kanka, da kaina zan haɗa.
Ta yaya za ki haɗa shayi da kanki ba kya gani?
Ba ni kofi ka gani.
To, gashi.
Wannan madara ce. Baban gida. Ka gani na haɗa da kaina?
Ina gani gaskiya kin yi ƙoƙari. Kin yi ƙoƙari matuƙa.
Samira! Ya dai?
Ah, shayi ne na sha shi da zafi. Wallahi shi ne da ƙwari.
Da de du de du. Da de du de du. Faɗi mu ji. Da. Ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me ya jarabar?
Wannan ai jaraba ne.
Ƙorin ubanka. Ƙorin ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na karan makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Ɗan makaranta kenan.
Kai! Nuna muku yadda tafiyan headmaster yake?
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce ka jami'a ne.
Wanda suke mana karatu ne ba na gane karatu.
Gashi cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi subject ɗin naka ba ka mun syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, baka ma san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Headmaster, in ma dai za a bar shi da a nan, ni dai dan Allah dan Annabi mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin ina.
Alhaji, na son in taimaki ɗanka, kana saka min magana?
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su dare.
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Ɗan makaranta, shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Me kake a fita? A kai?
Mataimakin mai ba da umarni Mujtafa H Muhammad. Ɗan makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar na makarantar nan ba Anas ba.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Ɗaukar nauyi Hafiz Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Faɗi mu ji. Ku tafa iyayenku.
Hamdala Science College. 3 sau 30.
Imani ne da rashin tausayi, ba ki da kirki wallahi.
Duk abin da zaka kira ni da shi, duk ka kira ni da shi. Da baka kiran matanka kurma da shi.
Abin shanya ba hana rana, abin sawa cikin ɗaki ya fi ɗaki wuya, abin aro ba shi rufe asirin mai lauma.
Allah ya sa mun samu rabo a gidan nan. Tana da juna biyu.
Ke kin isa ki haihu, ni ban haihu ba?
Wallahi ita da haihuwa sai a lahira idan ana yi.
Amma ban ji daɗi ba.
Yanzu sati 3 a ce ban ji labarin ciki ya bare ba? To za mu je wajen gindin abu.
Allah ya bar zumuncin mugunta.
Kowa ya haihuwa ashe ya huce. Amma kash, gaskiya wuka in ji zakara, in ba dan mugun damu ba me ya kai hura zane. Mijin Kurma.
Ni tsoron ma da nake ji ka a ce ya fasa auren nan.
Har akwai namijin da zai buɗe bakin shi ce yana sona, a ƙarshe ce ya fasa aure na? Wallahi bai isa ce ya fasa ba.
Idan baka sani ba, yanzu kai ne namiji na 13 da za ta aura.
Wallahi ƙarya ne. Ni akuya ce? Aure har 12?
Darajar mace miji, darajar kafa takalmi, darajar gora ganye, darajar fura a sata a ragaya. Mijin Kurma. Salaha, Abida, Kamila, Kalifat Mamza, sabuwar yarinya. Mijin Kurma.
A'a, an yi kina da imani ba.
Kuɗi za a biya ta, don haka dole ta yi aikin kuɗinta a gidan nan. Ba kya son yarinyar nan da ita da abin da ta haifa. Daman ai in na ce ina ƙaunarta da ita da jaririyarta ta na yi ƙarya ai. Yarinyar nan ƴarka ce, ƴata ce.
Ƙarya kike, ƴata ba ƴarki bace.
To me kake nufi? So kake neman ta birgima ƙasa kamar uwarta ta birgima? Ya za ka ce?
Da wannan mana kuma kin tsaya cikin su.
An ce muku nan makarantar kurame ne? Ke!
Mijin Kurma. Shirin Mai Kwai Movies. Shiryawa da zirɗan hajiya, ɗaukar nauyi Abubakar AS Mai Kwai, labari Abubakar AS Mai Kwai, tsara labari Yakubu M Kumo. Mijin Kurma.
Da Allah, da ni da Hafsa yau ba mutunci, ba ragawa, ba kyautatawa, ba alaka. Idan kin ji shiru, idan ki tafiya ta police station.
Kake ban tafi asiri na asirin ki ne.
Hafsa, ni da ke har abada. Da za a bar ni yanzu a gidan nan, wallahi da suna zama a gidan.
Rabiu, ka kira motar 'yan sanda.
Ba da umarni a Lagum Sak. Mijin Kurma. Ku tara ku sha kallo.
Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake ni.
To ko kina da wani dalili?
Ina da shi.
Abin da yake nema a wurina gaskiya ba zai taɓa samuwa ba.
Zan iya amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya.
Ba zan sake ki ba.
Ina ka taɓa ganin haka? Ai wannan abin da ka yi ƙasƙanci ne akan kowace mace a duniya.
Tambari ba a buga ka a banza, kowa ya jika ya san akwai dalili. Labarin a bayyane yake, amma zaman gidan cikin takura da kadaici. Uzuri.
Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za su san abubuwa a kaina. Ba fatin yau muke tare da yarinyar nan ba. Daidai?
Mai wannan?
Menene? Oh, kamar jan baki ko?
Kama ne? Incin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna ma matarka.
Uzuri, shirin TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited. Ƙarshen rashin kunya. Wurar ango a gidan amarya.
Assalamu alaikum.
Amarya, kina so ki kama mijinki da abinci. Kika yi mishi tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, ki dora mai man shanu, kina mishi bibita, yanzu zai manta da kansa.
Uzuri, daji bai gama cin wuta ba, ba yau fara barka. Idan kana da gaskiya ko a gidanku a gina kotu.
Ya kamata ki san cewa da ba na son ki ba zan aure ki ba.
Kin ji abin da mijin ke ce?
Baya bani haƙƙina na aure.
Gaskiya ne ya shari'a. Me yasa ba za ki sake ta ba?
Shi ma sakin ba zan iya yin sa ba.
Ko me dalili?
Ina son ta matuƙar so.
Kunya tana cikin soyayya, shi kuma yin zagi gidansu ba tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai haƙuri ke da ribar zama da duniya. Ko cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyo murna.
Mafarki ne ko da gaske kai ne zaɓi, idan haka ne ba da babu sauran dami. Kai dai kai na tsayar a zuciya ta hubbi, idan na rasa babu mai maye mini gurbi. Na yi neman zaɓi, addu'a gun Rabbi, ya zaɓa mini kai, hakan ya sa na yi murna.
Uzuri, labarin Adam A. Zango, tsarawan Nasiru Gwangwazo. Uzuri, shiryawa Tahir Ai Tahir.
Duk matakin da za ku ɗauka, ɗauka a kansa.
Allah ma Maryam, mijinki yana son ki ko ba ya son ki?
Yana so na.
Umarnin Falal A. Dorayi. Uzuri yana nan tafi.